Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da yadda kuka gani, a jiya ne ranar Juma'a aka ga wasu fotuna suna yawo a kafafen sada zumunta, ma'ana kafafe irin su TikTok, Facebook, WhatsApp da dai sauransu. Wannan hotuna suna yawo ne inda za ku ga wasu 'yan ta'adda da dama suna zaune da wasu mahukunta suna tare da su, inda ake yaɗa labarai. Wannan fotuna suna yawo ne tare da wani vocal inda suke cewa sojojin ƙasar Nijar ne suka yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda guda 245 tsakanin iyakan Nijar da Najeriya. Wasu da dama sun yarda da wannan labarin, wasu kuma suna ganin irin labaran nan ne na kafafen watsa labarai ko kuma na kafafen sada zumunta, wanda mutane da dama ba su yarda da irin waɗannan labaran ba. Dalilin haka ne muka ce za mu je mu muku bincike akan irin waɗannan labaran. Wannan labarin tabbas haka ne ko dai ana watsa labaran da ba haka nan ba ne ba? Dalilin haka ne yasa Nijar Labari TV ta shiga kafafen watsa labarai na gwamnati da masu zaman kansu, waɗanda dai sanannu ne, idan ka ga sun ba da labari tabbas labarin ya faru. A dai namu binciken da muka yi, a gaskiya ba mu ga wata kafa ba wadda dai ga ta sanannen kafa ce wadda ta fito ta ba da wannan labarin wanda zai iya nuna gaskiya ne wannan abin da ake cewa ko ba haka ba ne ba. Mun bincika kafafen watsa labarai na gwamnatin ƙasar Nijar, ba mu ga wata kafa ba ta fito ta ba da wannan labarin. Don haka za mu iya cewa a gaskiya wannan ba sahihin labari ba ne ba, amma dai har a zuwa yanzu gwamnatin ƙasar Nijar dai ba ta fito ta faɗi sahihin wannan labarin ba, ko kuma ta fito ta faɗi e tabbas an kama wa'innan mutane. Idan za ku tuna, a kwanakin baya da aka kama su Ɓaleri, gwamnatin Nijar da kanta ta fito ta ce ta yi nasarar kama wa'innan 'yan ta'adda. Amma dai muna tunanin wannan labarin gaskiya ba haka nan ba ne ba, amma za mu ci gaba da bincika muku duk lokacin da wata kafa ta fito ta faɗi wannan labarin wadda dai sanannen kafa ce wadda gwamnati ta san da ita, to tabbas wannan labarin kenan ingantaccen labari ne. Amma a iya bincikenmu zuwa yanzu dai ba mu ga wata kafa ba wadda ta fito ta faɗi wannan labarin, wadda ya zamanto kafa ce wadda a hukumance an san da kafafe ne na watsa labarai. Amma duk da haka mun tattaro muku bidiyoyin da suke yawo bisa kafafen watsa labarai kamar su TikTok, Facebook, WhatsApp. Za mu sa muku bidiyon inda za ku jin inda labaran suka fara fitowa, inda suke cewa tabbas sojojin Nijar ne suka yi nasarar kama wa'innan 'yan ta'adda guda 250. Yanzun nan za mu sa muku bidiyon ku gani, amma asalin bidiyon ya fito ne daga TikTok inda wasu mutane suka yi postin shi akan TikTok. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Amma ka sani wannan channel tamu mai albarka ta yi wannan labarin ne ta binciko muku ku mabiya wannan channel ɗin domin sanin halin da wannan labarin yake ciki. Dan ba za mu taɓa kawo muku labarin da ba mu tabbatar da shi ba, ba za mu taɓa kawo muku labarin da ba sahihin labari ba ne ba. Don wannan channel tamu ta Nijar Labari TV mun ƙirƙire ta ne don yaɗa labarai na gaskiya, ba labarai ba wanda za su tayar da hankalin 'yan ƙasa, ba labarai ba wanda ba su da ma'ana. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ɗin tamu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. A sha kallo lahiya, ga bidiyon nan.
Assalamu alaikum. Bonne prière de vendredi. Ku yi sharing, akwai magana. Dan ta'adda da 245 yau Niger ta kama tsakanin long frontier kin Niger da Nigeria. Ga image yau Juma'a. Dan ta'adda da 245, 245. Vive l'armée nigérienne. Vraiment abu yayi, Allah ya bada sa'a. Allah ya kawo kwanciyar hankali a ƙasar mu Niger. Ku yi sharing, ku yi partage, insha Allah ina gaida ku.
'Yan Najeriya, ku yi murna. A yau Juma'a, an kama 'yan ta'adda kusan 200 245 sun tsallako da Najeriya, suna ƙoƙarin shigo Nijar ko Mali. Don haka ku murna 'yan Najeriya. Dama mun ce muku ku fara, mu za mu ƙare muku aiki. Ku ku fara, mu sozawanmu na Nijar za su ƙare aiki. Yau ɗin ga yau Juma'a an kama 'yan ta'adda guda 245. To me ra'ayinku? A kashe ko kuma a bar su a raye? Me ra'ayinku? Me ra'ayinku? Yau duk ku tako mu yi magana. Me ra'ayinku? A kashe ko a bar su a raye? Ga hotunansu 'yan ta'adda, ga sauran hotunansu, ga sauran hotunansu guda 245. Me ra'ayinku? A kashe ko kuma a bar su raye? Sai mun ji ku.
Yanzu kuma za mu saurari ƙarin bayani daga bakin wani shahararren ɗan gwagwarmaya wanda aka fi sani da Malam Hassan Ikadi, wani ɗan gwagwarmaya ne ɗan jihar Tawa. Zai yi wani ɗan ƙarin bayani, ko in ce ya yi wata magana mai mahimmanci a kan sabuwar alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Amurka, wadda ƙasar Amurka a jiya ne ta zo don ganin yadda za a ƙulla sabuwar alaƙa da ƙasar Nijar. Yanzu dai ga ƙarin bayanin nan daga bakin Malam Hassan Ikadi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samedi ce, yau masibti, samedi 4 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma. Wata na tara, September ya kwana 7, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo shine bidiyon da ya ɗauki hankalin da yawa daga cikin al'ummar Nijar. Daga jiya zauke yau, an yi ta tuntuɓa ta akan wannan al'amari na wannan bidiyo, ganin Turawan Amerika sun shigo a Nijar, suna da buƙatar a ƙulla sabuwar hulɗa. To wasu mutane suna ta cece-kuce, wanda abin da nake so in sanar da ku a ilmance, a ƙasar Nijar ba wai ta kace alaƙa ne ta diflomasiyya da kowace ƙasa. Akwai diflomasiyya, akwai bauta wadda Faransawa suke ma mutanen Nijar, da kuma a ƙa'ida wadda za a sanyawa ta base ta American su zaka su zamna a cikin Nijar, wannan shi daban na. Nijar ta riga ta hita daga wattan turba, kuma ba za ta sake dawowa bisa ga wattan turba ba, insha Allah. Amma ita alaƙa ta diflomasiyya, in ba ku manta ba, Amerika, akwai jakada Amerika a Nijar, ambassador kinsu. Mu ma akwai jakadan Nijar a Amerika. Kenan akwai hulɗa ta diflomasiyya a tsakaninmu, wadda za a saye da saisuwa da sauran abubuwa na rayuwa. Amma abin da ba zai yi ba shine tunanin da 'yan Nijar suke yi na Amerikawa sun dawo na don su ɗauko base-base kinsu su aje cikin Nijar. Wannan sozawa ba za su raida da haka nan ba, ni da wannan yaƙini da izinin Allah. Saboda duk abin da zai samu al'umman Nijar, suna da yaƙinin kakin shi samu al'umman Nijar sai ya same su. Ana fahimta ta da kyau. Shi yasa kullum nake kira hankali 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, kar ku raida da haushin da wasu mutane suke yi a cikin social media. Mutanen nan da Allah ya jagorantar akan wannan ƙasa ta Nijar ya ba su mulkin wannan ƙasa suna da ilimi. Na farko kenan, kuma suna da ilimi na addini. Na biyu kenan. Na uku kuma lattizawa na. Na huɗu kuma sozawa na, wanda kowane soja an san shi da kishin ƙasa. Ba za su raida ba da abin da zai zakkuwa ya taɓarɓarar da ƙasar Nijar. An yi wahala wajen fitar da turawan mulkin mallaka daga Nijar na base-base kinsu. Kenan ba za su yarda aka a komo kuma a aza wata base a cikin Nijar ba. Ni ne da wannan yaƙini ba za su raida ba.
Kuma duk abin da kuke jin tsoron zai samu Nijar, su ma suna jin tsoron zai samu Nijar, saboda kafi ya samu Nijar sai an ƙare da su. Su ne na farko da suka ba da rayuwarsu don ceton ƙasar Nijar. Kenan ku sa tunaninku, ba za su raina da abin da zai zakkuwa ya cutar da su su kansu kaki ya cutar da talakawan Nijar. Ana fahimta da kyau? Saboda waɗannan soza da suka jajirce suka yi wannan namijin ƙoƙari ga ƙasar Nijar, suka ɗaga tutar Nijar duniya ta santa. Wallahi duk wani Bayahude da wani Bature da ke da kafirci a cikin zuciyarsa suna ba shi haushi. Su sun san da haka. Da haka ba za su raina da duk abin da suka san zai cuta musu ba, zai cuta wa ƙasar Nijar. Da haka ku kwantar sa hankalinku. Ita wannan hulɗa da ake magana hulɗa ce ta diplomasiya. Yanzu kun ga tsakaninmu da France babu wannan hulɗa ko ɗai. Babu jakadan Nijar a France, babu jakadan Faransa a Nijar. Amma yau misali in aka ce sun ce suna so a ƙulla hulɗa ta diplomasiya, za a zo a yarjejeniya ta mu'amaloli na kasuwanci da sarwansu. Amma wancan inci da suke da shi a kan ƙasar Nijar na bautar da ƙasar Nijar da yi ma shugabannin Nijar tsawa da nuna musu abin da suka so shi na shugabannin Nijar za su yi, wannan babu shi. Ita kanta Amerika ai an nuna mata wannan babu shi. Tun lokacin da suka turo sakataren Amerika sun ka zaka cikin Nijar, suka yi su ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ba su gane shi ba sai da suka koma. Kaga wannan ya nuna ma Amerika cewa kenan Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, babu ta ƙasa ga kowace ƙasa. Ana fahimta? Wannan Nijar sun yi haka na don su nuna ma duniya cewa su ma ƙasa ce mai zaman kanta. Babu wanda zai zakuwa shi musu shishigi a cikin al'amuran ƙasarsu. Amma hulɗa ta diplomasiya ita wannan akwai ta, ƴan uwa musulmi, kar ku damu. Kar ku damu, wallahi soza wannan duk abin da kuke jin tsoro, ni ne da yaƙinin sun yi ku jin tsoron shi. Saboda kaki ya kai gare ku sai ya ƙare da su. Ana fahimta? In wani bala'i ya taho, misali, Allah ya kiyaye shi tsare ƙasar Nijar, kake shi kawo ga talaka Nijar, su waɗanda a jagororin Nijar gare su na za a farawa. To kaga ba za su yarda da dukkan abin da suka san zai fara taɓa su kake shi kai ga al'ummar Nijar. Saboda haka wannan ba wani abu ne ba, hulɗa ce ta diplomasiya. Ko yaƙi aka yi akwai hulɗoɗi da ake yi, balle ba yaƙi ake yi ba. Akwai hulɗa. Da haka kar ku yarda jahilai su ruɗar da ku su ta samu kulalan tunani da kokonto game da ƙasar Nijar. Duk abin da kuke jin tsoro ga ƙasar Nijar kai ya abku ga ireta, wallahi waɗannan su za su yi ku jin tsoron shi. Saboda duk wani kafiri, duk wani Bayahudi a duniya yana jin baƙin ciki da takaicin waɗanga jagorori. Saboda ganin su ne suka hana musu cin karensu babu babbaka a ƙasar Nijar. Da haka suna da tunaninsu, suna da iliminsu, ku bar su su yi jagoranci a cikin kwanciyar hankali. Eh, ba za su yarda ba, tunda ko Jamus da ta taho tana so a ƙulla sabuwar hulɗa tsakaninta da Nijar, ƙa'a an kai. Ai Nijar ce musu sun kai su taho a ƙulla hulɗa. Amma akwai ƙa'idodi. Irin ƙa'idar da suke zaune bisa gare ta, in ɗan Jamus yayi abin gashin ga ko Alman yayi laihi, Bature Alman yayi laihi Nijar, sai dai a tai Alman a hukunta. Suka ce wannan babu shi. In Bature Alman yayi laihi a nan Nijar, nan Nijar za a hukunta shi. Kaga su ko suke dama kafirai ne, ba yarda suke ba, sun ka ce ba su yarda ba. Aka ce to bismillah, ku jaye hulɗar ku. Ka gani ko? To saboda haka ku bar su, sun san abin da suke. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga martaba ƙasar Nijar. Wa'annan jagorori da suka ceto ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta su, Allah ka tsare mu na su, Allah ka kiyaye mu na su, Allah mun baka amana su, Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu na su, Allah ka ɗaukake su, Allah ka kiyaye mu na su, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.